Adam A. Zango da Ali Jita sun yi magana akan rigimar Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi. Fitaccen mawaƙi Ali Jita da kuma fitaccen mawaƙi kuma jarumi Adam A. Zango sun bayyana ra'ayinsu akan hargitsin da ya kunno kai a Kannywood na rigimar Naziru Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi.
Farin ciki nake yi.
A halin yanzu dai zancen wannan rigima ta Sarkin Waƙa da Nafisa babu inda bata shiga ba, domin kuwa ta gama karaɗe ko'ina a kafafen sadarwa.
Na samu ɗan samari mai ado kamar
Abin da kuma ya fara haddasa wannan rigima shine wallafar da jaruma Nafisa Abdullahi ta yi akan shafinta na Twitter, inda take maganar cewa iyaye su daina haifar 'ya'ya masu tarin yawa waɗanda sun san ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba.
Rawa na juyi na dinga tsalle, ni na ɗauke.
To daga nan ne sai mutane suka ta tofa albarkacin bakinsu akan wallafar jarumar. Sai dai a cikin maganganun da jama'a suka yi, babu wadda ta ɗauki hankalin mutane kamar ta Naziru Sarkin Waƙa.
Ake wa bulle ba za a wa bature ba.
Sai dai mafi akasari Sarkin Waƙan bai sami goyon bayan jama'a ba akan martanin da yawa Nafisa Abdullahi.
Ban ga yanda za a yi sauri cikin tabo ba.
To yanzu dai Ali Jita da Adam A. Zango sun tofa albarkacin bakinsu akan lamarin, wanda yanzu za mu kawo muku abin da suka faɗa ɗaya bayan ɗaya.
Ni na take sa'a da na samu mai kamala.
Da farko ga wallafar Ali Jita wadda ya ta cikin harshen Turanci, amma a taƙaice cikin harshen Hausa abin da ya faɗa shine babu wanda ya dakatar da su daga haihuwar 'ya'ya, amma ya kamata su haifi 'ya'yan da za su iya kula da su. Muna cikin matsala sai ma nan gaba. Allah shi kyauta.
Cikar farin cikin rai.
Idan za mu zaɓi ɓangare a maganar Ali Jita, za mu iya cewa yana goyon bayan Nafisa Abdullahi ne.
Na yarba.
Farin ciki nake.
Shi kuma Adam A. Zango, kamar yadda kuke gani, labari ya ɗauko daga wani guri wanda tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo na biyu ya yi magana akan almajirai da iyayensu, inda wallafar take cewa Sarki Sunusi yana buƙatar hukuma ta ringa kama iyayen da suke tura 'ya'yansu bara. Iyayen da ba za su iya ɗaukar nauyin kansu ba su ne kamata su fita su yi bara a maimakon 'ya'yan da suka haifa. Adam A. Zango ya sake yin bayani a ƙasan wallafar tasa inda ya ce, ku yi min uzuri, ni ma kwafowa na yi. Har yanzu dai jama'a da dama daga ciki da wajen masana'antar Kannywood suna nan suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan rigima.
Gunki ya kawo.